Rikici. Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta musanta daina sayarwa Dangote ɗanyen man fetur da Naira. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya tabbatar da sauyawar sheƙa daga jam'iyyar APC. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta bayyana dalilin da ya sa suka ɗaga gudanar da taron ƙolin jam'iyyar da take shirin gudanarwa. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da jimirin sake saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Suleiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrufar sautukanku domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. To a yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta daina sayarwa da Dangote ɗanyen man fetur da Naira. Wannan na zuwa ne bayan wasu rahotanni da suka karaɗe jaridun ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske kan abin da ya shafi batun sayarwa matatar man fetur ta Dangote ɗanyen man fetur. Raɗe-raɗin sun taso ne bayan da aka shiga watan ƙarshe na wa'adin wata 6 da aka ɗiba na sayarwa matatar ta Dangote mai ƙarfin tace litar ɗanyen man fetur 650,000 a rana, na sayar mata da ɗanyen man fetur ɗin da kuɗin ƙasar na Naira. Yarjejeniyar ta fara aiki ne a watan Oktoban bara, lokacin da matatar Dangote ta koka kan shan wahala wajen samun ɗanyen man. Lamarin ya haifar da zazzafar muhawara, musamman bayan takaddamar da aka samu tsakanin kamfanin mai na Najeriya NNPC da matatar bayan fara aikinta. Yayin da ake cikin watan ƙarshe, wasu jaridu sun rawaito cewa tsarin zai ƙare ne ba tare da an tsawaita shi ba. Sai dai a cikin wata sanarwa da ta samu da sa hannun shugaban ƙaramin kwamitin kula da sayarwa matatar man fetur ɗin ta hanyar amfani da takardar Naira, Z Adedeji, ya ce batun ba haka yake ba. A makon da ya gabata dai shugaban hukumar kula da harkar man fetur ta Najeriya NMDPRA Faruk Ahmad ya faɗa wa taron manema labarai cewa man fetur ɗin matatar Dangote bai kai ingancin wanda ake shigowa da shi ba. Sai dai a martanin matatar Dangote ta ce an samu matsalar sinadarin sulfa mai yawa ne a lokacin da ta fara aiki a farkon shekarar nan, amma yanzu an rage sinadarin kuma zai ci gaba da raguwa yayin da aiki ya ci gaba da tafiya. Matatar ta ce yanzu ta daidaita sinadarin na sulfa da ke inganta mai daga wari ko nauyi, kamar yadda kamfanin Dangote ya bayyana cikin wata sanarwa bayan ziyarar da kwamitin harkokin man fetur ta Majalisar Wakilan Tarayya ya kai a matatar a ƙarshen makon da ya gabata. Matatar Dangote ta kuma cewa tana tattaunawa da ƙasashen Libya da Angola domin samo ɗanyen man fetur bayan rashin samun wadatarsa a Najeriya, ƙasar da tafi kowace ƙasa arzikin mai a Afirka. To Allah ya kyauta. To a nan kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya tabbatar da ficewarsa daga jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar tare da komawa jam'iyyar SDP. To a nan kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i ya tabbatar da ficewarsa daga jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar tare da komawa jam'iyyar SDP. Hakan ya kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ake yi na inda tsohon gwamnan zai nufa bayan alamun da suka nuna cewa ya raba gari da jam'iyyar APC. A jiya Litinin dai El-Rufa'i ya bayyana ficewar tasa a shafukansa na sada zumunta. A kwanakin baya, lokacin tattaunawarsa da kafar talabijin ta Arise, El-Rufa'i ya koka kan cewa jam'iyyar APC ta sauka daga kan manufofin da aka ƙirƙire ta a kai. Sanarwar da ya fitar ta bayyana cewa abubuwan da suka faru a shekaru 2 da suka gabata sun tabbatar da cewa masu ido da jam'iyya a halin yanzu ba su da aniyar amincewa, ballantana su magance larurar da jam'iyyar ta faɗa ciki. Tsohon gwamnan ya kuma bayyana cewa irin ƙoƙarin da ya ce ya yi a jam'iyyar domin ganin ci gabanta Sai dai duk da haka yanzu ta juya masa baya. Kazalika ya yi zargin cewa jam'iyyar APC ta gaza kiran taron shugabanninta na ƙasa tsawon shekaru, wanda ya ce hakan ya saɓa wa tanade-tanaden kundin tsarin mulkin jam'iyyar. To Allah ya kyauta. To a nan kuma masu kutse da ake tsammanin ma'aikatan gwamnatin Koriya ta Arewa ne sun canza kuɗin da ya kai dala miliyan 300 a cikin dala biliyan 1.5 da suka sata na kuɗin crypto zuwa aljihunsu. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta yi ƙarin haske dangane dalilan da suka sa ta ɗage gudanar da taron ƙolin jam'iyyar da aka shirya gudanarwa a ranar 13 ga watan Maris ɗin da muke ciki zuwa 15 ga watan Mayu. Ta ce ta ɗage taron ne saboda rashin kammala zaɓen shugabancin jam'iyyar a wasu jihohi da ƙananun hukumomi da kuma mazaɓunsu, musamman a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar, Ibrahim Abdullahi ne ya bayyana hakan ga majiyarmu, inda ya ce ya zama dole a yi waɗannan zaɓuka kuma su zo daidai da lokacin da jam'iyyar za ta gudanar da babban taronta a ranar 13 ga watan Maris. Tuni bayanai suka nuna cewa wasu 'yan jam'iyyar sun fara gunaguni a ƙarƙashin ƙasa ganin yadda aka yi ta ɗage wannan taro da ake ganin zai iya zama matakin warware ɗimbin rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar. Sai dai jam'iyyar ta ce wannan zama ba zai iya ɗinke dukkanin matsalolin jam'iyyar ba. Jam'iyyar ta kuma musanta zargin da wasu ke yi akan cewa shugaban riƙon Ambasada Umar Damagum na amfani da ɗagewar ne don tsawaita wa'adin mulkinsa. Tun a bara ne dai aka saka ranar babban taron karo na 98, amma ana ta ɗagewa. Da wannan ne ya sa wasu ke ganin hakan bai rasa nasaba da wasu matsaloli na cikin gida da jam'iyyar ke fuskanta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Sulaiman Matazu, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.